Jama'a barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Yayin da gwamnatoci a faɗin duniya ke ta ƙoƙarin daƙile cutar coronavirus, akwai labari mai daɗin ji daga China. Kasuwar wasu kamfanoni a Afirka ta Kudu kuwa ta buɗe sakamakon ɓarkewar cutar, amma har yanzu fa akwai fargabar da ake game da tattalin arzikin ƙasar baki ɗayansa. Manyan kantunan sai da kaya na ƙara zama fayau yayin da jama'a ke ci gaba da tururuwar zuwa domin sayan abubuwa na buƙata saboda fargaba. Yawan mutanen da suka harbu da cutar coronavirus na ci gaba da karuwa a faɗin duniya, inda a yanzu ake da mutum 220,000 da aka tabbatar da cewa sun kamu. A yanzu Italiya ta zarta China a yawan mutanen da cutar ta hallaka. A halin da ake ciki, yawan mamatan ya kai 3,405 a Italiyar. Waɗannan hotunan daga Bergamo na nuna motocin sojoji suna ɗaukar akwatunan gawa bayan da inda aka ajiye gawakin ya cika a birnin. Sai dai labari mai daɗin ji a yau shine na rashin samun wanda cutar ta kama ɗan cikin gida a China. A karan farko kenan tun lokacin da annobar ta soma. Dukkanin mutane 34 da rahotanni ke cewa an samu da cutar a yau sun shigo ƙasar ne daga waje. A nan Wuhan kuwa, inda cutar ta soma barkewa, a yanzu ana barin magidanta suna fita waje a karan farko cikin kusan watanni 2. Sai dai kamar yadda kuke gani a nan, har yanzu shiru kake ji akan tituna. A ƙasar Iran, ma'aikatar lafiya ta ce yanzu ƙwayar cutar na kashe mutum ɗaya a kowace mintuna 10. A Afirka kuwa, hukumar lafiya ta duniya ta yi gargaɗin cewa nahiyar ta shirya wa shiga yanayi mai muni. Mutane kusan 640 ne aka gano cutar, wato suna ɗauke da cutar, sannan mutum 16 sun mutu. Ƙasar Chadi kuwa ta sami mutum na farko mai ɗauke da cutar a yau. A Nijar ma an gano mutum ɗaya mai ɗauke da cutar. Senegal ta dakatar da zirga-zirgar dukkanin jirage domin yaƙi da cutar. A Lagos kuma an rufe makarantu da kuma takaita taron jama'a zuwa mutanen da su haura 50 ba. Afirka ta Kudu na ta sanar da cewa za ta gina wata katanga akan iyakarta da Zimbabwe a cikin wata guda domin hana mutanen da ke ɗauke da cutar coronavirus da kuma wato 'yanci ranar da ba su da takardu daga shiga cikin yankinta. Kamfanonin harhaɗa magunguna da waɗanda ke samar da kayan tsaftar muhalli na amfani da damar abubuwan da ake buƙata yanzu domin cin kasuwarsu. Amma duk da haka lamarin na yin babbar barazana ga tattalin arzikin ƙasar baki ɗayansa. Ga rahoton Alhaji Diori Kulbali.
Tsaftace muhalli na ɗaya daga cikin hanyoyin yaƙi da cutar coronavirus. Ganin cewa yawan mutanen da suka kamu da cutar na ci gaba da ƙaruwa a Afirka ta Kudu, kamfanoni na ɗaukan ƙwararan matakai na tsaftace wuraren aikin ma'aikatansu. Yayin da galibin masana'antu a duniya ke faɗi tashi wajen daƙile yaɗuwar cutar, ga alama abin ba haka yake ba ga kamfanonin tsaftace muhalli.
Dimbin jama'a suna kiranmu domin mu je mu yi musu wasu ayyuka, ciki har da tsaftace gidajensu. Sai dai matsalar ita ce ba za mu iya biyan bukatun kowa ba, amma za mu iya ƙoƙarin ganin mun je gidan kowa kuma mun taimaka.
Haka su ma shagunan sayar da magunguna wato kemis ko farmasi kasuwarsu ta buɗe, kuma galibin masu ciniki suna neman abu guda ne, wato man tsaftace hannu, abin da ya janyo ƙarancin man a duk faɗin ƙasar.
And unfortunately,
Duk da cewa muna ƙoƙarin faɗa musu su sayi ƙwaya ɗaya domin wasu ma su samu, amma abin baƙin ciki sai su kwashe baki ɗayan man da ke cikin shagon. Amma abin da kamfaninmu ke ƙoƙarin yi don dukkan 'yan Afirka ta Kudu su samu biyan buƙata shine muna ajiye man a bayan kanta, ta yadda sai kwastoma ya tambaya za mu sayar mashi.
Yayin da masifar cutar ta coronavirus ta zama alheri ga wasu kamfanoni, galibi dai tattalin arzikin Afirka ta Kudu ya shiga mawuyacin hali. Darajar kuɗin ƙasar wato rand ta faɗi da fiye da kashi 20 cikin 100, kuma kamfanoni da dama na fuskantar matsaloli wajen tafiyar da harkokinsu. Sai dai gwamnatin Afirka ta Kudu na tunanin amfani da dala biliyan 10 domin taimakawa waɗanda za su rasa ayyukansu da kuma kamfanonin da al'amarin ya shafa.
Sai dai masana tattalin arziki ba su da kyakkyawan fata.
The numbers are already suggesting that we could have a recession for the year as a whole.
Tuni ƙididdiga ta nuna cewa tattalin arzikinmu zai fuskanci koma baya har zuwa ƙarshen shekara, sannan ga ƙarin matsin da ake fuskanta daga ƙasashen duniya da kuma tsauraran matakan da Afirka ta Kudu ta ɗauka na taƙaita bazuwar cutar.
Now, with this added pressure coming from the global front and the restrictions which have been placed on the South African economy, to sort of stem the spread of the
Ba shakka dukkan wannan zai raunana tattalin arzikinmu.
Za a dai shafe shekaru da dama kafin al'amura su daidaita bayan ta'adin da cutar ta coronavirus ta yi. Sai dai a yanzu Afirka ta Kudu, kamar ƙasashe da dama a duniya, na ƙoƙarin rage ɓarnar da cutar ka iya haddasawa da kuma tabbatar cewa tattalin arzikinta bai durƙushe ba.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Za a hana mutane fita a faɗin ƙasar India a ranar Lahadi a matsayin wani gwaji da hukumomi za su yi na daƙile bazuwar cutar coronavirus a ƙasar. Prime Minister Narendra Modi ya yi kira ga mutane da su guji shiga taron jama'a, sannan kuma ya nemi dattawa da su zamansu a gida. Masallatai za su kasance a buɗe a ƙasar Burkina Faso duk da cewa an hana taron jama'a. Yayin da aka rufe makarantu da kuma jami'o'i, haramcin bai shafi taron addinai ba. A wannan masallacin da ke babban birnin ƙasar na Wagadugu, masallata ne ke yin alula kafin shiga sallah. Za a gudanar da zaɓukan 'yan majalisar dokoki a Mali a ranar Lahadi mai zuwa duk da barazanar cutar coronavirus da ake fuskanta. Ya zuwa yanzu dai ba a sami bullar cutar ba a Mali, kuma shugaban gwamnati ya tabbatar da cewa fa za a yi zaɓen bayan jinkirin da aka samu saboda dalilai na tsaro. Ɗaya daga cikin illolin da annobar cutar coronavirus ta haifar shine wawashe kaya daga manyan kantuna yayin da mutane ke tururuwar sayan abubuwan da suke buƙata. A yanzu dai wasu shaguna a nan Birtaniya sun soma takaitawa kwastomomin su sayan kaya masu yawa saboda karuwar buƙatar irin waɗannan kaya daga sauran jama'a. Wannan rahoton na Aishatu Musa ya duba mana abin da ya sa mutane ke sayan kaya suna ɓoyewa a irin wannan lokacin.
Toilet paper da abincin gwangwani da man tsabtace hannu na daga cikin abubuwan da ke karewa nan da nan a kasuwanni a faɗin duniya. Mutane na ci gaba da tara su don amfanin kansu da cewa hukumomi na ta yin kiran a daina yin hakan.
I think the pandemic is as much a issue behavior as it is a biological issue.
Ina ganin cewa annobar matsala ce da ta shafi lafiyar ɗan adam da kuma halayyarsa. Muna cikin tsaka mai wuya inda ya kamata ka kare bukatunka da na sauran jama'a.
Basically, we're in what we call a social dilemma. So a social dilemma is a situation where you have to weigh what's in your interest against the interest of other people.
Idan aka samu tangarɗa, to a lokacin ne za a fuskanci matsaloli irin na tara kayayyaki.
And when that process doesn't work properly, we get issues such as stockpiling.
Misali, idan mutane da yawa sun fara kwashe kuɗaɗensu daga banki a lokaci guda, idan banki ya gaya maka cewa yana da matsaloli, don haka ya ƙayyade yawan kuɗaɗen da za ka iya ɗauka.
So a simple illustration is a bank loan. If a bank tells you they have problems, only take out a certain amount of money.
Da zarar mutane sun shiga kwashe fiye da kima, wasu za su bi sahu.
Once people start taking out more than they should and other people join the bandwagon, this is a social contagion effect.
Hakan zai jefa dukkan jama'a cikin tsaka mai wuya.
So once we see other people doing it, we immediately follow suit.
Don haka yana da muhimmanci mutane su sayi abin da kawai suke buƙata.
It will be disastrous for society as a whole. So it's important that people only take what they need.
Masana halayyar ɗan Adam sun yarda cewa ta wani ɓangare mutane na tara kayayyakin masarufi ne da yawa don zama cikin shirin ko ta kwana. To amma suna ba da shawarar cewa ya kamata a yi la'akari da buƙatun sauran jama'a, musamman waɗanda suka rauni.
To a fagen wasanni, za a dakatar da ƙwallon ƙafar Ingila har zuwa akalla ranar 30 ga watan Afrilu saboda cutar coronavirus da ke yaɗuwa. A yanzu haka dai an ɗage dukkanin wasannin gasar Premier League ta Ingila da kofin ƙalubale na League wato EFL da Super League na mata da Championship na mata da kuma dukkanin wasannin da za a yi a Scotland da Wales da kuma Ireland ta Arewa. An miƙa wa Japan fitilar gasar Olympic a hukumance a birnin Athens. An miƙa fitilar ne a wani filin wasa wanda babu mutane a cikinsa. Yayin da kwamitin gasar Olympics ɗin ya hakikance cewa za a gudanar da wasannin duk kuwa da annobar cutar coronavirus. Kwamitin na IOC ya ce za a soma wasannin na Tokyo a ƙarshen watan Yuli, duk kuwa da cewa an soke wasanni da dama, wasu kuma an ɗage su. To Najeriya ta bi sauran ƙasashen Afirka wajen dakatar da wasannin cikin gida na League har na makonni 4 masu zuwa. Sokewar ta shafi har ƙwallon da ake bugawa a kan titi. Ƙasashen Ghana da Afirka ta Kudu da Morocco da Senegal na cikin waɗanda suka soke buga ƙwallon ƙafar da sauran wasanni saboda cutar coronavirus. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa a madadin kowa da kowa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.